Akwai abin da baka sani ba. Na gana ta wani munafunci munafunci, na ce bari mu je mu nemi manyan mutanen mu gaya musu yaya aka yi wanda ya ƙi jinin Muslim Muslim yake samun makami. Ya dace? Kafiran da suka shiga gaba suka ce in dai Muslim Muslim ne ba dama ya ci, Allah ya kwantara su da ƙasa. Dan Allah ya zama daidai kuma a ce to so su zo su riƙe nan, su riƙe nan, su riƙe nan. An yi haka an yi wauta. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu, na yabawa Ubangiji, ina godiya gare shi. Ahmad Bola Tinubu yana sauraron mutane. Idan aka faɗi magana yana taruwa ya meeting ya gyara. To kai ƙoƙari ka gyara ministocinka, wa'yansu sun sa Musulunci a gaba, suna son su cuci gwamnatinka. Jama'a, gwamnatin Bola Tinubu akwai Muslim Muslim a ciki ko da mai musu. To wanda ya zamanto shi Muslim Muslim din yake so wai ya kawo yaƙi Najeriya, ya zo ya ce wai a taɓa mana masallacin Abuja. Anya har abada ba zai yi ba in Allah ya da. Ko za zuba wani annan ido ya yi wannan? To shugaban ƙasa, an baka ji ba, maganganu suna tashi a ƙasa ƙasa. Akwai wani kafiri ya zo wai yana son ya kawo wa gwamnatin ka hari, baya son Muslim Muslim. Gwamnatin kuma ta Muslim Muslim ce. Bola Tinubu din Muslim ne, mataimakinsa Kashim Muslim ne. Muslim Muslim. Ko akwai wanda ya fasa? Ko kuna tsammanin Tinubun zai fasa? Ko Kasim din zai fasa? To ina hannun kafiri mai ba gaba da masallaci a Muslim Muslim, ina yake? Wanda yake so ya kulla wa Musulunci sharri a duniya gaba ɗaya, Allah ka ruguza shi, Allah ka tona mar asiri, Allah ka jefa mar abin da ka jefa wa Fir'auna. Ya za mu zo a yi gwamnati, a zo ana nema ana mana wasa da hankali? Mu ci zaɓe, wani ya ce kar a lasafta da Unguwar Rogo, ya zo ya ce mana ya fito da ƙuri'a daga Riyom, wato 90,000. Wannan ƙarya har ina? To amma mu je zuwa dai, mu je zuwa dai. Ai rana ba ta ƙarya, ai rana ba ta ƙarya. Wallahi tallahi, da zuci da baki da aiki, mun yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a raye da ranar mutuwa da ranar tashi alƙiyama. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani.
An sai mutane, ana cutar mutane. Wani suke ba mu labari masallacin Central Mosque da ka shiga Abuja, kana shiga za ka hango wannan masallacin. General Yar'Adua ne ya gina shi, Allah ya saka mishi alheri. Shehu Musa Yar'adua ya gina shi. Da ka shigo garin kasan akwai musulunci. Sai bayan an daɗe an daɗe, sai na lura ana yin dogayen gidaje suna kare shi. Kun gane? Ya kamata plan ɗin a ce wuraren addini na wuraren gwamnatin na gini kada ya wuce tsawo haka, don kada ya kare muna me, kada ya kare muna masallaci. Amma ina, suna can suna bacci. To yanzu an yi wani ya zo ya ce wai yadda na ji fa, wai hanya ta bi kusa da masallaci, saboda haka akwai wani ɓangaren masallaci da dole ya salwanta. Ka ji wata magana banza. Wannan magana banza ce. Wai har wayansu group, wai za ku yi wani magana ya zo ya taɓa masallacin nan mu gani mana, ya taɓa shi. Wannan masajida lillahi, masallacin Allah ne, ba wani a cikin duniyar nan wanda zai taɓa wannan masallaci. Na Allah ne. Ita hanyar ta yi kwana, ita hanyar ta yi me? Ta yi kwana. Amma masallaci yana nan. In kuma sun iya amfani da abubuwa suka cire, to na gaya maka, kamfen mai zuwa za mu samu shugaban da zai zo ya ɓata hanyar, ya ƙara ma masallaci girma, mu ƙara mai girma ma ya sama. Shine kamfen. Na fara kamfen tun yanzu. Muna nan banza. Ya ƙaryata, to ya ta ƙaryatawan dole.
Ya karyata din yayi ba komai, amma kada wanda ya taba masallaci na Allah ne, ba mai iko akan masallaci da an gina shi ya zama na Allah, ba mai iko. Ko kana da gida yanzu, la qaddar Allah, da mun ce muna so mu sayar da gidan malam yanzu mu samu yan kuɗi, wannan masallacin ba mu da iko mu sayar da shi, domin wannan Allah ne, ba mu iya sayar da masallaci.
Kaga yanzu ƙalubale ne wannan hadisin za ta hau kan kowa, kan kowa ka ɗaura wannan hadisin za ta yi aiki a kansa. Shine a matsayinka na mutumin da ya san gaskiya, kana kallon wannan gaskiyar, amma kai shiru kana kallo, kai shiru, kai wanda ma zai magana kan gaskiyan ƙoƙari kake ka daƙile shi, kar ma yayi, kar ma yayi, saboda wai zai bata kasuwarka, saboda ba zai bata kasuwarka. Kana kallon barna na tafiya. A'a, annabi ya ce duk wanda ya ga munkari ya kasa yin wa inkaranta, annabi ya ce ku gaya wa duniya wannan bai da imani, bai da imani. Kenan dalilin da yasa muke fada da munkari ko da yaushe, in mun ga barna ana yi za mu ce a gyara. Mu ma idan mun yi sai mu ƙoƙarin mu gyara. Wannan shi yake nuna cewa mutum na da imani. Amma har a wayi gari zuciya ta mutu, a wayi gari kana iya kallon barna tana afkuwa, baka jin wani abu a ranka, baka jin wata kyama a ranka. Annabi ya kasa abin gida uku, ya ce marra aminkum munkaran, sai ce me? Falighayyirhu awwalan, sai ce biyadihi, thaniyan wa bilisanihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, thalithan fa in lam yastati fa biqalbihi. Na farko annabi ya ce kai tsaye in ka ga barna ka kawar da ita da hannunka. Annabi ya ce idan har baka da power da opportunity da damar da zaka iya kawarwa da hannu, saboda baka isa ba, matakin da kake kai bai kai ka iya haka ba, annabi ya ce to ka faɗa aji ta. To an hana ka kawo hannu ya gagara, baki sai kasa magana. Ka faɗa cewa ba daidai ba ne, ka faɗa cewa ba daidai ba ne. Ya ayyuhar rusulu balligh, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, fa in lam taf'al fama ballagta risalata, wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar da saƙon Allah, ka faɗa cewa ba daidai ba ne. Annabi ya ce to idan har hakan ma ya gagara, me yiwa kana cikin hatsarin faɗin haka, kuma hatsarin da musulunci ya yadda kai ƙoƙarin wa yin takatsantsan, aka ce ka kyamaci abin a cikin wa, a cikin zuciyarka. Ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. To wannan matakin na rayuwa an kai matakin da yanzu lalacewan imanin ya kai matakin da nasiha wannan in ka ga wata munkari ya faru yanzu an daina. Kana kan ai mutuwar zuciyar ta kai da mutuwar imani. Kana ganin ana banna ko ana wasu abubuwan da kai kasa ya saba wa shari'a, ya saba wa sunna annabi, yin magana ma wannan yanzu yana gagarar mutane. Sai in an zo a yi ta fankama da alfahari da ana da tarin ilimi, amma ina aikin ilimin, ina amfanin ilimin da babu umarni da abu mai kyau da hana mummuna, ina amfanin ta? Jama'a kun fahimci abin da kyau? Haka yake faruwa. Ina hana munkarin, ina hana munkarin yake? Ba ku san cewa idan aka daina umarni da mai kyau aka hana mummuna ba, za a wayi gari abin da mutane suke aikata haram ne, za su dawo su halasta shi? Ka je ka duba duk abin da aka wayi gari yanzu ba a cika magana a kansa ba, laifi ko mutane duk sun halasta shi yanzu. Ka je ka duba, na baka assignment. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da aka yi sanyi wajen yin wa'azi akan cewa haramun ne, an halasta ko ba halasta ba? Wala an halasta, babu wata matsala yanzu. Sanya hijabi da 'ya'yanmu mata ya kamata su riƙa idan su suturce jikinsu su daina fita da tsaraici, tunda aka daina yi, matan sun halasta ko ba su halasta ba? An halasta. Harkokin baɗala yau da fati da ake yi a unguwanni idan an za a yi aure, tunda aka daina wa'azi ana cewa haramun ne, ya zama halal ko bai zama halal ba? Babu gidan, ɗaiɗaikun gidaje ne yau har da gidajen malaman ma da ba a yin wannan abin in za a yi aure, kuma badala ce, an daina wa'azi akai. Duk abin da aka daina wa'azi akai sai mutane sun halasta shi. Ka je ka duba. Shi yasa Allah ya ce ko dai ku yi umarni da abu mai kyau, ko ku yi hani ga mummuna, ko bala'i ya kusa ya same ku. Abin da ya faru da Banu Isra'ila sai ya same mu.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, sai Allah ya ce me? Ala lisani Dawud, Allah ya ce wa Isa ibn Maryam. Kanu la yatanahawna an munkarin, Allah ya ce fa'alu. Allah an ci bani Isra'il, Yahudawan banu Isra'il, an Allah an ce su ta harshen Annabi Dawud da Annabi Isa. Me laifinsu? Kanu la yatanahawna an munkari fa'alu. Sun kasance idan sun ga ana mummunan aiki ba su hanawa. Allah ya ce tir da abin da suke yi. Allah ya ce tunda ba za ku yi hanawa ba, kuma an tsine muku. Ba fa suke yin aikin ba, ka kumanta, ba suke yin zunubin ba, sun ga ana yi ne ba su hanawa, sai Allah ya tsine musu. Ka gaya mana, mu ma idan mun gani ba ma hana, Allah zai tsine mana ko ba zai tsine mana ba? Ai ko tsinuwa ko na bin mu, tsinuwa ko tana bin mu, tsinuwa ko tana bin mu. Wannan kuma umarnin da hanan bai ta'allaka akan malamai kadai ba. Kowane irin mutum in ya san cewa ba daidai ba ne, ya hana a gidansa, ya hana duk wani abin da ka san cewa ya fita daga shari'ar Allah. Ba ta ka za ta fita ba hijabi, ka hana ta. Za a yi baɗala a gidanka, ka ce haram ne, ba za a yi ba, haram ne, ba za a yi ba. Shikenan, ta zaunu. Ba shikenan ba? Ai duk wanda ya san ka, ai ya san cewa haka ne, ta zaunu. Haka ake yi, sai ka ga mutane sun shiga taitayinsu. Da aka zo aka bar zina, ana maganar zina, ba a damu ma da yin wa'azi akan haramcinta ba, ta yaɗa cikin mutane ba. Yanzu wa ke ɗaukan zina yanzu a matsayin laifi? Ana ɗaukan ta ƙarami ne daga cikin ƙananan laifi. Ba gashi ta yaɗu ba ko ina yanzu? Duk saurayin da ya taso yana da girlfriend, ubansa yana kallo, uwarsa tana kallo, ko ba haka ba ne? Ya Allah zai ban mu. To saboda haka duk wanda ya ga laifi bai hana ban ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to ku gaya wannan duniya cewa bai da imani.